Kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanya hannu kan dokar samar da hukumar bunƙasa shiya Arewa ta Tsakiya. An gudanar da jana'izar ɗaruruwan mutanen da 'yan tawayen M23 suka kashe a Goma. Hakanan za ku ji cewar Mexico ta fara jibge dakarunta akan iyakarta da Amurka. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya rattaba hannu kan ƙudurin dokar kafa hukumar raya shiya Arewa ta Tsakiya, kamar yadda aka kafa sauran na shiyoyin ƙasar. Shugaban majalisar dattawar ƙasar Godswill Akpabio ne ya bayyana haka a lokacin zaman majalisar na jiya Talata. Nasiru Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Kafa hukumar raya shiyar Arewa ta Tsakiya na baya-bayan nan a ƙasar ya zama adadin sun koma shidda. Shin ko akwai wasu alfanu ne da kafa waɗannan cibiyoyi na raya lamuran shiyoyin a Najeriya? Honorable Barista Ibrahim Bello Rigacikun tsohon ɗan majalisar wakilai ne daga jihar Kaduna, Najeriya, inda ya ce hakan wani ci gaba ne.
Na farko, kowa ɗan Najeriya ya riga ya sani a can North East da kuma na North West, kamar misali ma North East an samu matsala kamar maganar Boko Haram, matsala kan maganar wurare inda mai suka tashi, babu ci gaba, jama'a sun shiga cikin wani hali ba. To don haka wannan kwamishin da aka zo aka yi, an kirkiro shi ne domin ainihin wa'annan ɓangarorin da suka samu ci baya a ci gaba. To sun samu damar za a riƙa musu da ainihin wani kuɗaɗen za a riƙa tura musu, wanda za a kawo ci gaba kan maganar noma, ci gaba kan maganar asibiti, ci gaba kan maganar makarantu, ci gaba kan maganar lafiya da duk abin da za a kawo ci gaba ana yi a wurin, saboda mene? Sun samu matsala. So da haka wannan ba ƙaramin nasara ba ne.
Duk da kasancewarsu ci gaba, ko akwai wasu ƙalubale da ke tare da tasirin hukumomin? Sai Honorable Rigacikun ya ce.
Matsalar za a samu ana shine yau an yi wannan, sannan a zo a samu ba a ba su kuɗin da kamata a ba su, shine matsaloli. Amma tunda a hali yanzu ana kwaɗayin yi, kuma shugaban kasa ya sa hannu, kuma yana da sha'awa a kai, kuma duk wani da aka kawo na babu wanda ya suka, saboda kowa san cewa wannan ɓangare da aka kafa wannan development areas nan wurare ne wanda suka samu ci baya a ci gaba.
Nasiru Sani, Lagos, RFI Hausa.
Gwamnatin Najeriya ta haramta fitar da kasan ɗanyen man fetur ɗin da take warewa matatun cikin gida, matakin da ta ce ta ɗauke shi ne domin rage yawan tataccen man fetur ɗin da ake shigar da shi ƙasar da kuma samar da daidaito a kasuwar hada-hadar kuɗaɗen ƙetare. Wannan na zuwa ne bayan wani binciken da ya gano cewar kimanin gangan ɗanyen mai 500,000 da ake warewa matatun man fetur ɗin cikin gidan ƙasar ake fitar da shi daga Najeriya zuwa kasuwannin duniya a kowace rana. Hukumar kwana-kwana ta jihar Kano ta ce gobarar da aka samu a jihar a watan Janairun da ya gabata ta yi sanadiyar mutuwan mutum shida da laƙume dukiyar sama da naira miliyan 521. Kakakin hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ya ce sun samu kiran waya har sau 56 a cikin watan, don haka ya buƙaci al'umma su kiyaye yadda suke amfani da wuta lokacin hunturu don kaucewa sake faruwan haka. To a jamhuriyar Nijar kuwa, wato a jamhuriyar Benin kuwa, hukumar kula da kafofin sadarwa ta ƙasar ta ci tarar wasu kamfanonin sadarwa biyu kuɗi sama da euro miliyan 7 sakamakon gazawarsu wajen samar da intanet mai inganci a wasu manyan titunan ƙasar. Kabiru Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ci gaban labarin.
Dama dai hukumar Ase Benin ta jima tana bibiyar kamfanonin biyu, wato Spacetel da Moov Africa Benin, wanda ta gano sun gaza wajen samar da intanet ɗin sadarwa mai ƙarfin 3G zuwa 4G a wasu manyan tituna 11, a cewar kamfanin dillancin labarai na Faransa. Tun cikin watan Disamban shekarar 2020 aka cimma yarjejeniyar wannan aiki da kamfanonin za su kammala shi, amma suka gaza kamar yadda aka amince a baya, lamarin da ya sa hukumar cin su tarar sefa sama da biliyan 3, wato kwatankwacin euro 7, a watan Janairun na. Benin tana da kamfanonin sadarwa uku da suka yi fice a ƙasar da suka hada da Spacetel daga Afirka ta Kudu da Moov Benin daga Morocco da kuma Celtiis daga ƙasar ta Benin. Yanzu dai an baiwa kamfanonin watanni 12 don ganin sun inganta ƙarfin intanet ɗinsu ko kuwa su ƙara fuskantar wani sabon hukunci.
Kotu a Lome ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 10 ga wasu mutane 14 bisa samunsu da hannu a haramtaccen zanga-zangar adawa da daular Gnassingbé da ta shafe fiye da shekaru 50 tana mulki a Togo. Kotun dai ta sami waɗanda ake tuhumar ne da laifin haɗa baki da kuma tsara yadda aka gudanar da zanga-zangar wanda hakan ke haifar da barazana ga tsaron ƙasar a lokacin da aka gudanar da ita a watan Disambar shekarar 2018. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A jiya Talata ne aka gudanar da jana'izar ɗaruruwan mutanen da suka rasa ransu a lokacin da 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Rwanda na M23 suka kama birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ƙungiyar agajin gaggawa ta ƙasa da ƙasa Red Cross ta da sauran ƙungiyoyin ayyukan jin ƙai ne suka gudanar da jana'izar, kamar yadda Maryam Faiba, shugabar ofishin Red Cross a arewacin Kivu, ke cewa.
C'est effectivement une logistique assez lourde. Maintenant, le mortel. On travaille aussi avec d'autres partenaires, dont la protection civile ou l'Organisation mondiale de la santé, pour essayer clairement digne, le plus digne possible à toutes les personnes qui sont mortes dans les affrontements.
Wannan babban aiki ne da muka gudanar da haɗin gwiwar ƙungiyar agaji ta Red Cross ta wannan ƙasa da jami'an hukumar da kuma hukumar lafiya ta duniya. Da farko akwai aikin tattara gawarwakin ne a cikin tsanaki. Saboda fatanmu shine tabbatar da cewa an yi wa waɗannan mutane jana'iza irin wadda ta dace da ɗan adam.
Et donc, on fait ce qu'on peut. C'est effectivement une course contre la montre. Voilà, les moyens sont mis à disposition. Bon, le principal challenge, c'était effectivement la capacité limitée des morgues qui était directement impactée par le fait que certaines lignes électriques ont été coupées et donc leur approvisionnement en réfrigération était touché.
Kuma ƙalubalen da muka ci karo da shi a nan shine ƙarancin ɗakunan ajiye gawarwaki. Kuma wannan ya faru ne saboda yadda rikicin ya haifar da katsewar wutar lantarki. Haka zalika mun fuskanci matsalar ƙarancin filayen da ya kamata mu yi amfani da su domin birne gawarwakin.
Bien sûr, il y a aussi le fait que les terrains à Goma où on peut enterrer des corps sont extrêmement limités.
Yayin da a ɗaya ɓangaren muka fuskanci wata matsalar, wato tantance gawarwakin kafin binne su.
Donc ça a été une course contre la montre de trouver des terrains, mais également ça reste une course contre la montre puisque l'identification des corps.
Waɗannan su ne irin matsalolin da muka ci karo da su.
Maryama, shugabar ƙungiyar Red Cross a arewacin Kivu kenan. To ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda ta sanar da tsagaita wuta a jiya Talata a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo don gudanar da ayyukan jin kai, kwanaki kaɗan kafin gudanar da taron da aka shirya yi tsakanin shugabannin ƙasashen biyu don samar da mafita kan wannan rikici. Mexico ta fara jibge dakarunta kan wato dakaru kan iyaka su 10,000 a kan iyakarta da Amurka, kamar yadda ta alkawarantawa shugaba Donald Trump, don ya jinkirta karin harajin kashi 25 a kan kayayyakinta, kamar yadda shugabar ƙasar Claudia ta bayyana. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
A yayin da take sanar da yarjejeniya ta ƙwararren lokaci da aka cimma tsakanin Mexico da Amurka akan tsaurara matakan daƙile kwararar baki ba bisa ka'ida ba, shugaba Sheinbaum ta ce an riga an fara aikewa da dakaru. A ranar Asabar shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da matakan haraji masu nauyi akan manyan abokan hulɗar ƙasarsa ta fannin kasuwanci, Canada, China da kuma Mexico. Makwabtanta na kud da kud, Canada da Mexico, za su biya harajin kashi 25 akan kayayyakin da suke aikewa Amurka, kamar yadda shugaban ya bayyana, a yayin da China za ta biya ƙarin kashi 10 akan kayayyakin ta. Canada da Mexico sun sanar da haraji akan Amurka a matsayin martani. Amma daga bisani shugabannin ƙasashen suka cimma yarjejeniya da Trump a Litinin, wadda ta sa ya jinkirta harajin da wata guda. Shugaba Sheinbaum ta ce an haɗa sojojin da za su yi tsaron kan iyakar ne daga sassan Mexico da ba a samun ƙalubalen tsaro.
Gwamnatin Amurka ta ce rukunin farko na jirage da ɗauke da bakin hauren da aka kama na kan hanyarsu ta zuwa sansanin sojin ƙasar da ke Guantanamo na Cuba, a daidai lokacin da gwamnatin sojin wato gwamnatin Donald Trump ke ɗaukar matakan daƙile kwararar bakin haure. Shi dai gidan yari na Guantanamo an samar da shi ne don tsare mutanen da ake zargi da aikata laifukan ta'addanci, sai dai kuma ana amfani da shi wajen tsare bakin haure. Don hakan nema a makon da ya gabata Trump ya ba da umarnin turawa da bakin hauren da aka kama su 30,000 can. Tun bayan rantsar da Donald Trump a watan da ya gabata, ya mai da hankali wajen kama bakin hauren da suka shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba.
Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce zai amince da tattaunawa ta kai tsaye da takwaransa na Rasha Vladimir Putin domin kawo ƙarshen yaƙin kusan shekaru 3 da ƙasashen biyu suka kwashe suna yi a tsakaninsu. Ƙasashen duniya na ci gaba da bayyana damuwa dangane da shirin shugaban Amurka Donald Trump na dakatar da ayyukan hukumar USAID wanda ke taimakawa ƙasashen duniya. Wannan hukuma dai na taka wato gagarumar rawa a bangarori da dama a ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Abba Gambo, mai baiwa gwamnonin Najeriya shawara akan harkokin noma, dangane da tasirin matakin da hakan zai a ɓangaren noman ƙasar, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Farfesa Abba Gambo, da farko ya kake kallon wannan mataki?
Wato har ga Allah, wannan mataki ne wanda duk wanda yake harkar noma a Nigeria da kuma ma Afirka ga baki ɗaya dole ransa ta ɓaci. Ba mu san dalilin da ya ba, amma gaskiya za a samu babban gibi a yanda muke tafiyar da al'amuranmu na noma a Nigeria.
Me kake nufi da haka?
To yanzu USAID ɗin nan, Bashari, na farin farko suna ba da iri, ingantaccen iri ma manoma. Na biyu suna ba da taki. Na uku suna ba da kayan feshi da aka samu kowane irin kwari da sauransu na suna taimakawa a yi feshi. Kuma akwai special abu irin abin nan na noman rani, manoma masu ƙaramin ƙarfi su dan ba da ɗan mashin na ruwa bayi da kuma irin ingantacce na noman rani, duk suna cikin haka. Sai ina maganan da muke na malaman gona, na tuna mun sha magana nan da kai wanda muke ce extension delivery ɗin nan. Wallahi USAID sun ɗauki nauyi su je wurin masana su samo abin da aka yi nazari a kai, sai kuma su ɗauka su kai ma manoma. Wato extension ɗin da babu shi ya ɓace a Najeriya ɗin nan, sun mayar da kansu kamar malaman gona na da. Za su shiga duk inda ake nazari akan agriculture, university ne a Institute Agricultural Research na Zaria ko kuma NIHORT a nan Ibadan da sauransu. Duk irin abin da suka samu sai su ɗauka su kai ma manoma duk ƙasa. To kaga wannan kuma idan yau suka fita an samu wani babban gibi. Kuma Bashari, akwai wani abin da mutanen nan suke yi. Idan aka samu kaman ambaliya ko kuma aka samu wani natural disaster ne, za ka ga su ne za su fara shigowa su yi tallafin kayan noma ma manoman saboda su koma su fara noma da wuri-wuri. Mutane ba su san irin abubuwan da suke yanzu kamar ambaliya ɗin da aka yi a Borno. In ka ga yadda suka shigo suka yi ma manoma taimako don manoma su koma gonakinsu, wallahi abin zai baka mamaki. Fitarsu daga Najeriya ko kuma daga Afirka zai kawo babban gibi ƙwarai da gaske.
Kamar yanzu wane irin illa Najeriya za ta fuskanta katse wannan tallafi daga USAID?
Na farin farko, banda illan da zai kawo kamar yadda na gaya maka na asalin noma a cikin kasan, su USAID ɗin nan suna taimakawa ba ma manoma ba, amma wanda suke kasuwanci da kayan gona suna gaya musu ga yanda za ku yi. Kamar bar mu ba misali kamar waken soya. In aka noma waken soya, wani ba shi yake nomawa ba, amma yana kasuwancin waken soya. To irin mutanen nan ne suke samu su yi training su ce ga yanda soya ɗin nan ya kamata a goge shi, a gyara shi, ya shiga kasuwan duniya. Ba ma manoma ba. Kaga wannan kuma Najeriya kuɗin da za ta samu na fitar da kayan gona shi ma zai zo ya samu babban gibi. Na biyu kuma mutanen da ake kai ma wannan kayan su ma za a samu gibi a wurinsu don ba za su samu irin wannan kayan daga Najeriya ba.
To kamar yanzu menene mafita?
To mafita dai guda ɗaya ne. Na tuna lokacin da aka ce alkaman Russia ba za ta